كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باكا ‘yan uwa ne mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Litinin, wanda ya dace da ranar 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1443. Sannan wancan ƙidayar yau zai zama ranar 18 kenan idan ba a mantar da ni ba, 18 ga 4 shekara 2022 daidai. Wannan shine darasinmu na takwas a wannan sura, Suratul Rahman. Jiya ya kamata a ce mun sami karatu, to amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ni'imarsa a daidai wannan lokacin, to wannan ya sanya ba a sami yin karatu ba yadda ya kamata. To amma na san abun nan program ɗin da ake yi na libraries wanda ake fara da ƙarfe 6 zuwa 6:30 an samu gabatarwa. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya biya su da aljanna. Allah ya taimake mu. Muna cikin Suratul Rahman ne, kuma muna farko farkon suran har yanzu. Ku yi haƙuri da ni, ban da sauri a tafsirin Qur'ani, kuma abin da nake tsoro kullum shine kar mutum ya zama ya tsallake wata aya ko wani bayani da ya kamata a ce ya yi wa al'umma, amma ya tsallake saboda saurin waye kammale sura. Mu aikinmu ba wai mu kammale ba ne, a'a, aikinmu shine mu yi abin da aka ce mu yi. In mun je gaban Allah za mu kare kanmu a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan muka yi sauri muka tafi, a yayin da muka dira gaban Allah Tabaraka wa ta'ala muka kasa kare kanmu, to a can ne ake wayo Allah, ake cewa ni yasu. Saboda haka shi za ku ga tafiyar tawa a hankali nake tafiya, gwargwadon abin da Allah ya ga dama aka yi fa ni'ima. In kuma Allah bai ga dama an kammale surar ba, wasu za su kammale a gaba insha Allahul karim. Allah ya taimake mu. Malam zai fara kan zai sake karanta mana daga farkon surar insha Allahul karim. Allah gafarta malam, faddal mashkuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Jazakumullahu khairan. Muna tattaunawa akan wayannan ayoyi guda uku: wa samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tatghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qist wa la tukhsirul mizan. Sai lokaci ya mana a shekaran jiya, Allah ta'ala bai kaddara mun zo jiya ba, bare a ce mun kammale tattaunawa akan wannan gurin. Kuma ku yi haƙuri, na nemi in ƙara bayani akan wannan gwargwadon abin da Allah ya ga dama ya ɗan san mun na karatu, saboda wannan ɗin na daga cikin matsalar al'umma a yanzu, shine tauye mizani, tauye mudu. Al'ummar mu ta gwanance wajen tauye mudu. Kusan kaɗan ne cikin al'ummar suka damu da abin da aka ba su su ba da kwatankwacin wannan. Da yawa sun fi damuwa da abin da aka ba su to su rage mudu. Wannan na faruwa tsakanin 'yan kasuwa da masu saye, wannan na faruwa tsakanin iyaye da 'ya'ya. Iyaye suna son 'ya'ya su ba su cikakken hakkinsu, su kuma ba sa son su ba wa 'ya'yan nasu hakkin. Kamar yadda 'ya'yan suke son iyayen su ba su cikakken hakkinsu, ba sa son su kuma su ba wa iyayensu hakkokinsu. Miji na son matarsa ta ba shi cikakken hakkinsa, shi kuma baya tunanin ya ba ta nata hakkin. Kamar yadda ita ma take bukatan ya ba ta hakkin ta cikakke, ba ta bukatan, ba ta son ta ba shi nashi hakkin cikakke. Akan wannan kejin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yadda da shi da babansa, Yake cewa ba na matsawa matata wai ta bani hakkokina cikakku, saboda in ta matsa ta ce ni ma sai na bayar cikakke, ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba. To wannan ya gwada mana kenan ashe idan mutum na son a bashi hakkinsa cikakke, shi ma ya cika mudu wajen bayarwa. Idan bai cika mudu wajen bayarwa ba, to shi ma in an tauye masa wannan kare sha mamaki. A tattauna da muka yi wancan shekaran jiya, mun yi magana akan yanayin abin da yake ke faruwa dangane da abin da ya shafi kashin dankali a kasuwa da tumatiri da sauran wasu abubuwa da awo da ake yi. Bayan wannan kuma muka tattauna gwargwadon abin da Allah ya ga dama ya ba mu dama mu tattauna akan abin da shafi ma'aikatan gwamnati, yadda suke tauye mudu wajen zuwa gurin aiki, yadda suke tauye mudu wajen dahawa da gurin aiki, yadda suke tauye mudu wajen ainihin rashin yin aikin yadda ake buƙatar su yi aikin. Daga nan muka yi magana akan malaman makaranta, tun daga kan malaman jami'a har zuwa kan wasu malaman. Kama iya cewa wasu malaman da suke ƙasa da jami'a wanda ba sa tertiary institutions, malaman primary da malaman secondary wanda aka yi watsi da su, ana musu kallon su banza a banza ne, bayan su ne tushen kowa, sun bi ba da hakkin da ya kamata su bayar. Don babu firamaren da ba a sa idanu akan kai kawon da malamai suke yi. Akwai supervisors da suke isa kansu a koyaushe, ƙarfe 7 zuwa 7:30, 8 saura, dukkan malaman firamare sun fita daga gidaje, sun hau keke napep, sun hau waye, sun hau waye, sun isa makaranta. An tara musu ɗalibai 200 da wani abu, haka da wahala za su iya abin da za su iya har zuwa lokacin tashi, ba za su taso ba sai lokaci ya yi. Haka malaman secondary school. Amma inda ake samun rigima wajen malamai su ki ba da hakki yadda ya kamata, babu kamar tertiary institutions, babu kamar wannan gurin. Saboda haka shawarar da nake ba su, su ji tsoron Allah su koma aiki, su yi aiki. Wancan ma da ke baya tukuna, ba maganan wani claim ɗinsu ba, wancan ma albashin da aka ba su a baya, yadda su yi ƙoƙari su justifying ɗinsu, domin akwai haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle Allah zai tambaye su ran tashin alkiyama. Saboda haka wa aqimul wazna bil qisti, ku tsaida sikeli da adalci, wala tukhsirul mizan, kar ku yadda ku rage sikeli, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan duk abin da ka rage wa wani, duk abin da ka tauye wa wani, akwai ranan katillirin katillirin ranan haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Na rantse maka da Allah zaka mai da abun a gaban Allah, ko ka mayar ko akai kauta. Abinda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa shine, man kanat indahu mazlatun li akhi, mazlimatun li akhihi, duk wanda yake da wani zalunci da ya san ya zalunci dan uwansa, min irdihi, ya ci mutuncinsa ne, aw min malihi, ko na dukiyarsa ya ci, aw min shay'in, ko kuma ko menene nasa ya ci, ya rage masa, lokacin da ya je ya baka, ka auna masa abin da ka auna masa, da gangan sai ka girgiza mudun sai yayi ƙasa, Allah ya sani ka rage. Da gangan abin da ya turo shi ya zo sayan tumatiri a gurinka, manya-manyan tumatirin da ya gani a gaban teburi su ya kawo, su ne suka kawo shi, sai ka ɗauko wani abu ka miƙa masa, ka ɗauko wani abu ka zuba, ka rufe, ya tafi. Za ka yi wa Allah bayani an tashin alkiyama. Aikin gwamnati da ka san kaci awanni bibbiyu, awanni ɗaɗɗaya, minti 30 30 ka riƙa ragewa na shekaru nawa, lalle ka je ka yi lissafin abin da ke ganin shine daidai, shine abin da ka san ba naka ba ne, ka ɗauka ka rage a cikin albashinka. Ka je treasury, ka je ka same su, kai ne wane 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 wane, ka shafa shekara 3, shekara 4, shekara 5 ba ka zuwa gurin aiki akan kari, sai ka ci awa 1 sannan ka isa. Saboda haka lalle su yi lissafi a kowane wata su rage, su riƙa rage maka wannan wata ɗaɗɗaya, wannan awa ɗaɗɗayan, awa ɗaɗɗayan, awa ɗaɗɗayan da dukkan kwanakin nan baki ɗaya. In ba ka ba, haɗuwanka da Allah wallahi akwai matsala a ciki. Wayanda ka zalunta a wannan ragewan da ka yi ba mutum ɗaya ba ne, ba single individual ba ne, ba wani gwamna ba ne, ko wani mataimakin gwamna ba ne, ko wani kwamishina ba ne, ko wani darakta na aikatan ku ba ne. A'a, jihar ce gaba ɗaya ko kuma ƙasar ce gaba ɗaya take bin ka bashi. Yanda wani babban azzalumi yayi zalunci a can gurin, yayi rubda ciki akan ainihin manya-manyan miliyoyi, yayi rubda ciki akan manya-manyan biliyoyi, to in an kira azzalumai na tashin alkiyama, kai ma dole ka fito ciki. Saboda haka duk wanda yake da wani zalunci da yayi, to falyatahalliluhu minhu al-yawma, lalle mutum ya kokarta ya nemi halaccin wannan. Ka fito cikin jiha ko cikin gidan rediyo, ce ya jama'a, ni ma'aikacin gwamnati ne, na shekara 10 amma ban taɓa cika mudu ba wajen aikin nan. Ina neman jama'an jihar nan gaba ɗaya su yafe min wannan awa ɗaɗɗayan da na riƙa ragewa, don Allah a yafe min. Na fahimci akwai matsala, za mu haɗuwata da Allah ba za ta min kyau ba, don Allah a yafe min. Idan ba haka ba, to lallai ku yi agreement ɗin da za a ciccire wa'annan kamar kafin ku yi kicibis da mala'ikan mutuwa. Za a je gaban Allah ta'ala. Annabi sallallahu ta'ala alaihi sun ce qabla Allah ya kuna dinarun wala dirhamun, tun gabanin aje ranan da babu dinari babu dirhami, ranan ba biya ake da ainihin mai ba, ba biya ake da kuɗi ba, ba biya ake da dala ba, ba biya da ake da exchange of forex ba, ba biya ake da wani ka'ida ta gari ba. A'a, abin da ake biya da shi salloli ne. To da kai wannan yanzu, dan Allah wata sallah kake da ita da zaka biya al'umman jihar nan wannan awa ɗaɗɗaya ko awa biyu da ka rage musu? Wata sallah kake da ita da zaka rage, da zaka biya al'umman ƙasar nan awa ɗaɗɗaya ko awa biyu ko complete week da ka ɗauke musu? Kana ganin wani na aiki ne a Abuja a zaune, ya ɗora wa kansa in dai aka zo weekend tun daga Juma'a zai tsallako ya kamo hanya, babu aiki, ya kama hanya ya tafi garinsu, ba zai koma ba sai ran Monday. Ranar Monday ba ranar aiki ba ne a gurinsa, ranar komawa ne. Wa'annan kwanakin da ka riƙa ragewa, ka gaya mun wata sallah kake da ita wata za ta warware maka wannan matsalar. Mutanen Annabi Shu'aibu da suka yi wannan ɗanyen aiki, matakai guda uku Allah Tabaraka wa ta'ala ya bi wajen halakar da su. Matakai uku Allah ya bi wajen halakar da su. Na farko, idan ka dubi cikin suratul Shu'ara, Allah ta'ala da ya kammale magana akan mutanen Annabi Shu'aibu sai ya ce fakadzabuhu fa akhadhahum azabu yawmi dhillah.
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة.
Inna fi dhalika la'aya wa ma kana akthar.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce da Annabi Shu'aibu ya musu wa'azi fakadzabuhu, sai suka kareta shi, suka ce kar wani ya musu magana cikin dukiyansu, su suka nemo kuɗi, su kuma suka iya kasuwanci, saboda haka babu wani kawai da zai zo yana ce musu Allah ya ce, ya musu dictating maganan yadda za su yi kasuwanci, kowa ya musu shiru. Su suke da ikon su yi abin da suka ga dama. Suka kareta shi, inji Allah. Allah ce fa akhadhahum azabu yawmi dhulla, sai azabar ranan inuwa ya kama su, inji Allah, ta kama su. Kawai sai Allah ya turo girgije yayi inuwa wa garin, babban girgije ya rufe garin gaba ɗaya, ya rumfa wa garin gaba ɗaya. Farkon abin da Allah musu kenan.
Da aka musu wannan girgijen kawai sai Allah ya sako ya barin wuta daga kan wannan girgijen a kansu. Allah ce innahu kana azaba yawmin azim. Haka ne ko? Wannan azaban yini ne mai girma in ji Allah. Inna fi zalika la'aya. Cikin abin da ya samu mutanen Annabi Shu'aibu na rage wannan mudun da wannan sakamakon da ya biyo baya, akwai abin kula ga duk 'yan kasuwa, akwai abin kula ga duk mutumin da yake jiran a cika masa mudu shi ba zai cika mudu ba, ko kuma mutumin da ya saba kin cika mudu amma shi yana bukatan a cika masa. Allah ya ce a wannan abin da ya samu mutanen Annabi Shu'aibu akwai abin kula in ji Allah. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai yawan su ba mu'mine ba ne in ji Allah. Wa inna rabbaka, lalle Allah mahaliccinka, lahuwal azizu, shine mabuwayi da ya kama mutanen Annabi Shu'aibu su kai ba in ji Allah. Arrahimu, a cikin kamun Allah kuma akwai tausayi har yanzu a cikin ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan kaga mataki na ɗaya daga cikin matakan da Allah yake nan ya bi kenan wajen musu azaba. Mataki na biyu da Allah ke ba da magana, idan ina jin can cikin suratul abun nan, suratul Hudin, Allah ya ce walamma jaa amruna najjayna shu'aiban.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Allah ya ƙara ma albarka. Allah ya ce mutanen Annabi Shu'aibu, ashe kafin abin ka musu wancan gobarar ta same su, ga abin da ya same su. Walamma jaa amruna, Allah ce yayin da al'amarin mu ya zo, najjaina shu'aiban, sai muka tsamar da Annabi Shu'aibu inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai muka tsamar da Annabi Shu'aibu inji Allah. Duk yanda kake jin sauran ƴan uwanka ƴan kasuwa suna wannan tsiyar da wannan rashin arzikin, kaga wani lokaci za a je gwada fili ne, masu awo na fili wanda suke sai da fili, dillalan fili da masu ainihin filayen, za a zo a ce 40 by 40 a biya, amma was it really 40 by 40? Da gaske ne 40 by 40 ne? A zo a ce 50 by 50, ya yayyanka a ce 50 by 50. In ka zo ka duba wani lokaci sai ka ga an rage wasu 'yan taku, 'yan mitsitsin taku. Yana bukatan a bashi 70,000 ko 100,000 ko 140,000 ko 200,000 na kuɗin 50 by 50, a yayin da ya zama na 49 by 49 ne. Wannan kamun guda ɗaya da ya yi, wannan mudun da ya rage na kamu ɗaya, na inci ɗaya da ya yi cikin ganganci, sai ya biya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi ke cewa duk mutumin da ya saci fili daidai da kamu ɗaya, ya saci fili daidai da kamu ɗaya, ba maganan plot gaba ɗaya wani ya sace ba, ba maganan wani 50 by 50 wani ya sace ba, ba maganan ainihin lunch a'a, ba maganan centimeter ko a'a, kamu ɗaya, kamu ɗaya daga wannan yatsar na ƙasa, babban yatsan nan zuwa yatsan tsakiya, idan mutum ya sata to zai zo tashin alkiyama daga gurin an yanki wannan har zuwa ƙasa da ta bakwai aka yanka, haka za a yanko a ɗora masa akan kafaɗansa ya zo da shi gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ganin sa kaga barawon fili, haka in 100 by 100 da sati, haka za a yanko a ɗora masa kafaɗansa. Malamai sun kawo wannan hadisin suka fassara ayar daga cikin sura Ali Imrana da Allah ta'ala ce wa ma kana lin nabiyyin an yaqul.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa ma kana lin nabiyyin an yaqul, bai dacewa ga annabi ya sata. Duk darajar annabin nan, annabawan nan, Allah ta'ala ce bai taɓa baiwa annabi wani annabi daman ya sata ba. To in Allah bai ba wa annabi dama ya ɗauki hakkin wani ba, sai ni a bani dama? Ko kai a baka dama? Allah ce ba ɗabi'ar annabi ba ne ya sata. To mu ina muka samu irin wannan ta ko ina, wai sai mun cuci mutane.
Kamar da na ga mana da yawa, sai ka ga in an yi magana wani ce to ga ai kasan Amurka kafirai ne ma gaba ɗaya, Ingila kafirai ne ma gaba ɗaya, Isra'ila kafirai ne ma gaba ɗaya, ina ne, ina ne, waye waye ya mutu ya dawo baki ɗaya. Ina ne ake irin wannan kasuwancin a cikin wayannan ƙasashen da ka faɗa? Irin kasuwancin da muke yi, irin wannan magudin da muke yi, a ina ake yi a cikin duniya gaba ɗaya banda a Najeriya? Shi yasa mutum sai shafa shekara 30, shekaru 30 yana aikin gwamnati, ya zo ya gama, a yi ta rigima ya za a yi pension ɗinsa ya fito, ya za a yi gratuity. Lokacin da suke aiki gadan-gadan sosai, da mutum ya kammala kawai 'yan watannin da ya ba da dama, ya ba da ainihin me yake da suna grace, ya ba da bayanin cewa watanni zuwa nan da wata 3 zai abin nan, kafin lokacin an gama masa duk packet ɗinsa, an kammala masa, yana kammala kawai ga take home pay ɗinsa, daga nan kuma alert ɗinsa ya fara sauka kenan, ko kuma kuɗinsa ya fara isuwa kenan na pension ɗinsa. Amma tun da ma'aikatan gwamnati suka fara magudi a aikin gwamnati, daga lokacin matsalan pension ɗinsa ya fara wahala har zuwa yanzu. Wa ma kana li nabiyyin an yagul, bai dacewa ga wani annabi ya yi sata, in ji Allah, ya ɗauki abin da ba nasa ba. Wa man yaglul, duk wanda ya ɗauki abin da ba nasa ba, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da wannan an tashin alkiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, za a cika wa kowa abin da ya aikata ba tare da an zalunce shi ban ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba tare da an zalunce shi ban ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau malamin jami'a, kaddara da ya dawo bayan wata 3 da ake bukatan ya ba wa ɗalibai karatun da ya kamata ya ba su, sai bai ba su ba, ya riƙa yawace yawace gabar da yamma, kudu da arewa, har aka zo ƙarshe sati 2, sati 3, sannan ya zo ya takura ya musu. In a ce duk subject ɗin ko kuma tsarin timetable ɗin, period nawa ya kamata ya yi a cikin wannan semester, a ce a cikin sati 2 nan duk ya yi wannan period ɗin baki ɗaya, in ya kammala kuma har yanzu sun kammala sun ci jarabawa har yanzu, to kuma hakkinsu ne ya tara su ya nemi yafiya, ya ce ku yi haƙuri. In ba haka ba za su jira shi da maganan a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka san kuma a wannan ranan ba mai yafiya a wannan ranan. Duk wanda ce zai yafi maka a gaban Allah, ƙarya ne. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba mai yafiya a gaban Allah tabaraka. Babu wani ɗalibi da za a je ka wahalar da shi a geography sannan a je lahira ce ya yafe maka. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. To kaga saboda haka Allah ya ce walamma jaa amruna, yayin da al'amarin mu ya zo na halakar da mutanen Annabi Shu'aib saboda wannan tauye mudu din, najjaina Shu'aiban, sai muka tsamar da Annabi Shu'aibu, walladina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da rahama da gare mu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk yadda wasu za su ga kaman ka ja da baya, a tattalin arzikinka yayi ƙasa saboda ka tsaya akan gaskiya, su kuma suna ta ci gaba, suna ta ci gaba. Kar ka damu, wannan ci gaban da suke samu kumfa ce wacce iska za ta ɗauke ta anjima kaɗan. Ka tsaya akan gaskiyarka, in Allah ya yarda ko da ka yi ƙasa, wannan ja da baya ne da rago ke yi, bi iznillahi ta'ala, in Allah ya sa albarka a cikin al'amarin, za su sha mamaki, za su sha mamaki. Ka tsaya a gun gaskiya, duk gwagwarmayar da ake yi, tsaya gurin gaskiya, kar ka yarda a hange ka a gurin ƙarya, wallahi za ku faɗi. Wa akhadhat alladhina zalamu sayha, kawai Allah ya ce bayan mun tsamar da Annabi Shu'aibu da masu imani, sai tsawa ta kama waɗanda suka yi zalunci. Ashe kafin a sauka musu da wannan hadari a kansu, sai da Allah ta'ala ya sa mala'ika Jibril ya zo musu kwalala, ya yi musu ihu. Ka Allah ka kare mu. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, sai ga sunan sun faɗi akan gwiwoyinsu a cikin gidajensu, kowa ya yi kneel down, kowa ya yi kneel down, kowa ya faɗi ƙasa, ba kuma za su iya tashi ba saboda yadda kasan an yi gamin ɗin gwiwoyinsu ne da ƙasa, an ɗaɗɗaure duk jiki gaba ɗaya, ya riga da ya mutu. Tsawa ne na mala'ika, ba tsawon aradu wannan ba, tsawa ne na mala'ika. Mala'ika ne aka ce je ka musu tsawa, ya je musu ihu, kneel down, sai ga kowa na kan gwiwarsa ya faɗi. Laifin da suka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, sun rage mudu, sun tauye mudu, sun ki cika mudu. Allah ce fa asbahu fi diyarihim jathimin. Allah ce ka allam yagnau fiha. Sai ga sunan an gama da su lokaci guda, Yanda ka san ma ba a taɓa yin mutanen ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce ala, ku ba da hankalinku, bu'udan li Madiyana, kora daga rahamar Allah ya tabbata ga mutanen Madiyana, kama ba'idat Samud, kama yanda Allah ya kori Samudawa daga rahamar sanji Allah. Me yasa ya Allah ka kore su daga rahamarka ya Allah? Saboda sun ki cika mudu. Saboda sun ki cika mudu. Duk wanda yake son Allah ya kore shi daga rahamarsa, kada ya cika mudu. Wallahi Allah zai kore shi daga rahamarsa, zai ɗauke rahamar tun daga nan duniya, in sun haɗa lahira babu rahamar. To kaga mataki na biyu kenan, wannan an musu tsawa, sai da aka musu tsawa, sannan bayan wannan ga maganan wancan gobara ko kuma ainihin hadari na wuta da Allah ya sa a sama da su. Akwai mataki na uku har yanzu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa abun nan fa akhadhat alladhi fa akhadhat humur rajfatu fa
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah ce fa akhadhat humur rajfatu, tsawa sai ta kama su, inji Allah. Wato da aka yi wa garin tsawa sai aka girgiza ƙasar, da mala'ika ya yi kwalala sai kuma aka samu su earthquake, kawai sai ga ƙasa na girgiza lokaci guda, sai da kowa ya faɗi. Sai Allah ya turo hadari, hadarin nan ya yi rumfa wa garin, sai Allah ya bunka wa garin wuta. Fa asbahu fi darihim jathimin, suka waye gari kowa yayi lildown bayan an yi wannan. Kaga mataki uku kenan. Kusan babu wani annabi ko wasu al'umma da suka sami irin wannan matsalar na a musu azaba kala uku lokacin halakar da su, sai su mutanen Annabi Shu'aibu. Laifin da suka yi ba fa hakkin Allah yake magana sun danne masa ba, hakkin wasu suka danne, sun ki su cika mudu. Da wannan Allah ya kama su, da wannan Allah ya damke su, da wannan Allah ya musu azaba. Cika mudu ya yan uwa umunni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, umunni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wai ganin dama na ba ne ko in cika ko kan in cika. A'a, zaka yi ne domin ka tsira a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Zaka je gun aiki na kan kari, ka bari sai lokaci yayi ka taso, dan da kai da Allah na tashin alkiyama ku warware lafiya kalau. Dan kar Allah ya kwashe albarka albashinka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin a wancan sura cikin suratul Isra'i Allah ya ce wa awful kayla idza kiltum
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا ذلك خير وأحسن تأويلا.
zalika khairun wa ahsan. Allah ya ce wa awful kayla, ku cika mudu, idza kiltum, idan za ku aunar to ku cika, to ku cika inji Allah. Bayan wannan wazinu bil qistasil mustaqim, in za ku auna da sikeli, in za ku auna da mazubi, in za ku auna da ainihin tape, in za ku auna da sikeli, to wazinu bil qistasil mustaqim, ku auna da ainihin ma'auni wanda yake madaidaici, ku ba a zalunce ku ba kuma ba ku yi zalunci ba. Yanda Allah bai yarda a zalunce ku ba, to bai yarda kuma ku yi zalunci ba. Ina na kan ka'idansa, la tazlimuna wa la tuzlamun, kar a zalunce ku, kar ku yi zalunci, kar a zalunce ku, kar ku yi zalunci, kar ku yi zalunci. Dan me ni ban san a zalunce ni, amma ni kuma nake son in yi zalunci, saboda me? Idan ka dawo cikin suratul An'ami, Allah farkon ayin ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Fa awful kayla.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. لا نكلف نفسا إلا وسعها.
Allahu akbar.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. وبعهد الله أوفوا.
Allahu akbar.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun.
ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi. Kaga a wannan ayar duk dokar da ke cikin wannan ayar na dangantaka da maganan awo, maganan ka bayar da adalci a baka da adalci. Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi, kar ku kusanci dukiyar maraya inji Allah, illa billati hiya ahsan, sai da abun da yafi dacewa inji Allah, hatta ya buluga ashuddahu, har sai marayan ya kai cikan ƙarfin sanji Allah Tabaraka wa ta'ala. Adalci a gurinka, yanda kake jin ya kamata amma adalci shine in ka bar duniya, kar wani yayi wasa da dukiyanka, a'a, kar ya hana ƴaƴanka marayu da ka bari, kar a musu wasa da dukiya. Haka ne ko ba haka ba? Kana son amma wannan adalcin, to kai ma ka cika wannan mudun wajen marayun da aka bari a hannunka, kar ka yi wasa da dukiyarsu. Ka ji wa kanka yadda Allah ta'ala ya yi maganan dukiyar maraya a cikin suratul Nisa'i. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi doka ya kuma ba da misali akan kowanne daga cikinmu. Yau idan ɗaya daga cikinmu ya rasu, ya zo barin duniya, sai ya ga ‘ya'yansa ‘yan tamilo ne, ‘yan ƙanana, ko kuma ga manya a cikin ‘ya'yan amma manyan azzalumai ne na fitan hankali, ga kuma ƙanana, yana tsoron wallahi ya bar wa'annan ƙanana a hannun wa'annan manyan. To shi ma in an ba shi dukiyar maraya ya kiyaye kar yi irin wannan wasa da dukiyar maraya. Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyyatan
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ta'ala ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan, wa'anda da a ce za su bar zuriya masu rauni a bayansu, suna ta tunani akan su, yanzu ya zami da wannan, ya zan yi da wannan yaron yanzu, yanzu na kai shekara 70 da wani abu, ga kuma wani sabon yaro ya shigo gidana yanzu, yanzu na haife shi, shekaransa bai wuce 2 ko 3 ba a bayan ƙasa. In na tafi na bar shi, ina tsoron abin da zai faru akan dukiyarsa, in an raba an bashi za a cinye masa. To kai da kake tsoron kar wannan matsalar ta samu wannan yaron, cikan mudu a gurinka shine kai ma dukiyar maraya da ke hannunka kai ma ka kiyaye, sai Allah ya kiyaye maka naka marayu kai ma in baka nan. Wallahi Allah adali ne na ƙarshe, ya kai matuƙa wajen adalci. Kai in ka zama nagari, to ko baka nan zai nagartar da bayanka, ba zai bari a taɓa maka bayanka ba. Ba ɗabi'arsa ba ce, ba halin Allah ba ne. Shi Allah mai godiya ne. Babu dama ka zama nagari sannan bayan baka nan ya wulaƙanta maka bayanka. Allah baya haka. Babu dama ka kiyaye dukiyan wasu marayun ka musu adalci dan kana son kai ma amma adalci, kuma ka bar duniya Allah ya bari kai a wulaƙanta naka. Ba ɗabi'ar Allah bace wannan. Shi yasa malaman suka ce cika mudu wa ƴaƴa, ka cika mudu wa ƴaƴanka zaka fara ne tun kafin ka auri uwarsu. Cika mudun farko da zaka musu shine kai ɗin ka zama nagari. Tun kafin ka fara tunanin yaushe ma zan fara neman aure, to kai ɗin ka zama humble, ka zama mutum nagari kai ɗin. In ka ki zama nagari, matsaloli suka faru a kansu saboda kasancewanka ba nagari ba, za su kira ka gaban Allah Tabaraka wa ta'ala su kwato hakkinsu a hannunka saboda kai ka ki zama nagari. Amma in ka zama nagari, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kiyaye maka dukiyanka bayan baka nan, ya kiyaye maka hakkokin yayanka bayan baka nan, ya kiyaye maka rayuwarsu bayan baka nan, ya gyara masu bayan baka nan. Annabi Musa alayhi salatu wassalam, daga cikin tafiyan da suka yi da Annabi Khidir, sun isa wani gari, jama'an garin suka musu rashin arziki, suka ki ɗaukar nauyinsu a matsayin baki, suka juya musu baya. Ƙarshe Annabi Musa, abin nan, Annabi Khidir ya gyara katanga, wata katanga da zo faɗuwa. Da aka zo bayani, Annabi Khidir ya zo bayani wa Annabi Musa akan wannan katangan, sai ya ce masa fa ammal jidaru.
الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
Haka ne.
وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Allah ya ƙara maka albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ammal jidaru, amma katangan nan fakanat, haka ne ko, ligulamaini yatimaini, na wasu yara ne guda biyu, marayu guda biyu, fil Madinati, a cikin garin, inji Allah.
Wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙasan katangan akwai dukiyarsu da babansu ya bari. E ya fahimci idan ya kuskure ya bar duniya bai ajiye dukiyar nan a inda zai zama an yi sabgadin ba, an kare ba, jama'an da ke kan dukiyar za su ɓannatar da dukiyar. Ya amince da Allah, ya gamsu da Allah, ya tone, ya binne, sai ya sa katanga aka yi rufe. Ya koma ya ta addu'a ya ce, ya Allah, in na bar duniya, kar ka bari ya Allah, na bar dukiyar a hannunka ya Allah, na amince da kai, kai ne guardian ɗin dukiyar ya Allah, na bar ƴaƴana a gurinka ya Allah, ba su da kowa sai kai ya Allah. Ya kwanta da mai rasu. Ana nan, ana nan, kawai sai ga lokaci yayi, katangar za ta faɗi. In ta faɗi kuwa, mutanen gari suka zo suka ga wannan dukiyar, to ba maganan gyara katangan ba ne, za su yi wa dukiyar wakaci wakata shi ne, za su yi wa dukiyar a rubdugu ne. To wannan abun ya sanya Allah Tabaraka wa ta'ala ba fa ya turo wasu malamai ba, ko wani ustazu ko wani limami ba, annabawa Allah ya turo. Da wahayi suka taho wannan aikin, ya salam. Kuma annabawan ma ba a'a, cikinsu akwai babban annabi cikin guda biyar ɗin da duniya ta taɓa gani, Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salatu wasalam, yana cikin tawagar. Amma ta da tafiyan ne saboda shi. Sai Annabi Khidir shine jagoran wannan tafiyar. Aka zo aka gyara. Me yasa aka yi wannan aikin? Me yasa Allah ta'ala ya kare dukiyar, ya kare ƴaƴan, kar su lalace, su bari har sai sun girma, a bar dukiyar har sai sun girma, Allah ya kawo dalilin da za su tone kayansu, su fidda kayansu? Allah ta'ala ce wani abu ne guda ɗaya, wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne, inji Allah. Babansu mutumin kirki ne. Idan a wata al'umma can wacce ba al'umman Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, al'ummar da bata kai al'ummar manzon Allah daraja da girma ba, wani ya zama mutumin kirki a cikin wancan, ya bar duniya, Allah ya kare wa ƴaƴansa dukiyansu, ya kare su, ya kare musu martabarsu baki ɗaya. Kana jin a cikin wannan al'umman sai ka zama mutumin kirki, ka bar duniya, Allah ya wulaƙanta ƴaƴanka? Wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne. Fa arada rabbuka, fa arada rabbuka, sai Allah mahalicinka yayi nufin an yabluga ashuddahuma, su ɗin nan yaran sai sun kai cikan ƙarfin su, wa yastakhrija kanzahuma, su fidda ainihin dukiyansu, taskan su da kyau. Allah ce su kanan su rahmatan min rabbika, rahama ce daga Allah mahalicinka. Sai Annabi Khidir yake ga Annabi Musa cewa ma fa'altuhu an amri, wannan abin da kaga na yi nan ba na yi ba ne kawai dan san zuciyata. Dalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra, wannan shine, ita ce fassarar abin da kasa haƙuri a kansa. Saboda haka mu zama nagari, adalcin da Allah zai mana da ihsanin da zai mana, ko ba ma nan, in Allah ya yarda ƴaƴanmu ba za su wulaƙanta ba, zuriyarmu ba za su wulaƙanta ba, insha Allah, in mu yi wa Allah nagarta. Saboda haka Allah ta'ala ce wala taqrabu mal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashudda. Sai kawo magana da muke kai a yanzu, nassin maganan, wa auful kaila, Allah ce ku cika mudu, wal mizana, ku cika sikeli, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku cika mudu, ku cika sikeli. Dan wani lokaci sai ka rasa wai tsakanin tela da masu sai da yadi wake da gaskiya. Wani lokaci, lokacin da ka je gurinsa ya gwada maka, an gane ku, ya gwada maka trouser length, ya ja maka, ya ja ya yi daidai. Sai ka zo gurin shi abin nan tela, sai ce maka yana bukatan karo inci guda. Me ya faru? Sai ya gwada maka a lokacin, sai ka ga ya zo ba daidai ba. Da shi da wancan waye ke da gaskiya? Su sun san kansu, sun san ina magudin yake. To in kun masa rufa-rufa a nan duniya, za ku je gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai fidda maganan karara. Allah zai fidda maganan karara. Wai man Jafar, Allah gafarta masa, zai zo ya ce za su ja, ka gani, eh, ka gani na cuce ka da kyau, eh, Ka gane na ƙware ka? Eh. Shi fa ya ce maka a ƙaro inci 1, aka ƙaro inci 1, sai kuma aka zo wurin yanke-yanken da ya yi, sai kai kuma ga abin da ya kai inci 1 da wani abu duk an zub da su a ƙasa. Haka ne ko ba ka ba? Ba za ku amsa, haka ne ko ba ka ba? Allah ce wa zunubil qistasil mustaqim, idan za ku yi awo, ku yi awo, idan za ku gwada, in za ku gwada sikeli to ku gwada da awo magwaji wanda yake mai kyau nagartacce, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Wannan dokokin da muke kafa muku, Allah ce ba mu kafawa, ba mu dora wa rai wani abin da ba zai iya ba. Kowa mun dora masa abin da zai iya ne, babu wanda muka dora masa abin da ba zai iya ba. Kuma wannan dokokin su suke sa jama'a su zauna lafiya kalau, wallahi. Allah, adalci a komi. Wannan balance ɗin na adalci na mizanin da wannan sama da ƙasa suka tsaya. In aka janye tsakanin sama da ƙasa, saman faɗowa za ta yi, ƙasan ma rugujewa. Da wannan adalcin, wannan balance ɗin na sikeli a gurin Allah, da shi sama da ƙasa suka tsaya. Wa idza qultum fa'dilu, in kun tashi yin magana ku yi adalci, in ji Allah. Walau kana za qurba, ko da makusanci ne za ku yi magana a kansa, to ku yi adalci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bi ahdillahi awfu, ku cika alƙawuran Allah. Zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan Allah na muku wa'azi ne da wannan, ko za ku wa'azantu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau kasuwanci idan ka je, saboda kiyaye wannan ka'idar, na kiyaye ka'idar da kai da mai da ɗan kasuwa, shi ya gwada maka abin da kake so ne ka zo saya, eh, ka gani, ka yadda kuma ka saya. Ya salam. Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi cewa ya sallallahu alaihi wasallam, albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Wannan matsalar tana daga cikin abin da ya haifar da kwashewan albarka kasuwancin jama'a da yawa. Allah. Mutane suka dinga tunanin me ya faru, wani ce yana rariyan hannu yake da shi, a'a, arziki bai zaba. Maganar arziki bai zaba ba ne a hannunka, albarkar ce ka bi hanyoyin da albarkar da babu ita. Dan Allah mu dubi wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi wannan maganan 1400 and something years back. 1400 plus, 400 plus years back, 1400 years back ya faɗi wannan maganar sallallahu ta'ala. Ka'ida ce wacce tun daga wancan lokacin har kiyama ta tashi, idan 'yan kasuwa da masu saya da masu sayarwa suka kauce daga wannan ka'idar, to albarkan abin ba zai yi ba. Ni mai saya idan na je ban cika wannan ka'idar ba, to abin da na saya ba zai min albarka ba. Kai da ka sayar min idan baka cika wannan ka'idar ba, kuɗin da ka karɓa a hannunka ba zai ma albarka ba. A nassin maganar manzon Allah sallallahu ta'ala ba. Kuma mu gane annabi sai da Allah ya yi rantsuwa akan annabi baya ƙarya, baya faɗan abin da ba daidai ba, baya faɗan son zuciyarsa. Allah ce wa najmi idza hawa.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya faɗan son zuciyarsa, inji Allah. Allah ya tsarkake annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta fi ƙarfin ta faɗi son zuciya ko ta yi ƙarya. In huwa illa wahyu yuha, duk dokar da kaga ya faɗe ta wahayi ne daga Allah ta'ala. Wahayi ne daga Allah. To sai ya ce albayyani bil khiyar, ‘yan kasuwa masu saye da sayarwa, da shi mai saya da wanda zai saya suna da zaɓi, ko su ci gaba da kasuwancin ko a fasa, ko ya ce ya fasa saya, ko ka ce ka fasa sayar masa, to kuna da zaɓi ne akan wannan. Malamai ta farraka matukan ba su rabu ba. Ina shagon ka na saya, to ina iya cewa na fasa, kana iya cewa kai ma ka fasa, matukan ba mu rabu ba. Amma da sharaɗi, da sharaɗi, fa in sadaka, idan suka yi gaskiya, wa bayyana, suka bayyana abin da za ka sayar ɗin nan, ka yi bayani in details, Ka masa bayani mai kyau abin nan da kake so, to wannan ɗin ya yi kama da wancan ne, amma gaskiya bai cika shi yadda ya kamata ba, ba haka yake ba. Akwai 'yan matsaloli a ciki. Ko in buɗe in gwada maka, in ya ce eh ka buɗe ka gwada masa, to in ya ce a'a tunda ka yi bayani wannan babu komai, shi kenan. Amma kana ganin mutane daga nan ƙasan wanda suke importing atamfofi daga Holland ko daga ina ne, can za a jefa a haɗa baki da can da ƙasan waje a koya musu magudi a can, su ba su iya ba, a koya musu. Abin da ake buƙata shine kayan da za a shigo da shi ɗin nan a rage kwalitinsa, a rage kwalitinsa, amma a buga stamp ɗin Poland ne ko English ne a kawo shi Najeriya. Saboda ka su da sun buga a can gurin sai ga a cikin kwantenan an rubuta for export only, wato su ba sa amfani da abin da ke low quality, for export only. Saboda haka an rage quality sa kuma ya saya a low quality da kawo muku kasuwa ya cika muku, kuna kun je kun saya a matsayin English, a matsayin Holland, a matsayin waye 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 waye, da wancan quality din na asalin quality din, amma da kuɗin quality one, amma da abin da bai kai wannan ba, quality su bai kai wannan ba. Shi yasa Allah ya ga dama su ji gama cika kasuwan wani lokaci sai ya bunka kasuwan wuta, kona kasuwan lokaci guda. Ba fata muke musu Allah musu wannan ba, amma dai su gyara wannan, shi ke ɗebe albarkan arziki. Bayan wannan, kai in ka zo biya, idan ka san a cikin kuɗinka akwai jebu, in ka san a cikin kuɗinka akwai wanda aka masa sanda ya yayyage, to ka masa bayani. Kar ka zo masa da 50,000 a dunkule, ka san a cikin wani cikin 50,000 ɗin nan akwai wanda ya yage, ka tsaya shi a tsakiya, ba a haka. In ka zo sai ka fitar masa da wannan, ka ce to ga wannan ya ka san shi, zai iya karɓuwa ko ba zai iya karɓuwa ba? In ya ce a'a a canza mu, to sai a fasa cinikin, ko kuma ya bi ka bashin wannan. In ya ce a ba komai, shikenan. Lalle shi yayi bayani ina ake da matsala, kai ka yi bayani ina kake da matsala. Idan kana son abin da ka saya yayi albarka, idan yana son kuɗin da aka, idan yana son, idan kana, idan yana, idan yana son kuɗin da ya karɓa yayi albarka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa in sadaka, in sun yi gaskiya wa bayyana, suka yi bayani, burika lahuma fi bai'ihima, sai a sa musu albarka a cikin kasuwancin su. Amma wa in kadaba, idan suka yi ƙarya, ya ce ai abin da kake so shine wannan, kuma ma wannan ma yafi grade ɗin da ke buƙata, bayan ƙarya ne. Wa katama, suka ɓoye abin da yake na illa. Kai ya salam, ka dubi yadda annabi ke bayyana mana dalilin da ke sa arziki ya lalace. Duka gama karanta economics ɗinka, in baka bi wannan ƙa'ida ba, wallahi rushewa za ka yi. Ba ABU ka karanta economics ba, in ka ga dama ka je Oxford ko Cambridge University ka je ka karanta economics, ka zama kai ne kake da kai kana da grade 1, ka fita da ainihin waye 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 a farko, ka sake a masters, ka samu PhD, ka zama professor a economics gaba ɗaya, ka fi kowa iya tattalin arziki da marketing duk ka gama baki ɗaya, ka iya tattalin yadda ba za a faɗi ba. In dai wannan ka'idar baka kiyaye shi ba, wallahi tallahi Allah zai ɗibe albarka arzikinka. Dan manzon Allah ne mai gidanmu ne faɗa wannan magana sallallahu alaihi wasallam, kai kuma tiyorin wasu mutane ka karanta. Wa in katama, in am sun ɓoye, wa kada ba su kai ƙarya, muhiqat barakatu bai'ihima, sai a ɗebe albarkan kasuwancin su, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ɗan kasuwa da mai zuwa kasuwa ya je ya dubi irin mu'amalan da mu muke yi, duk mu masu saya da su masu sayarwa, ya wace irin mu'amala suke. Wani hadisi da ke ban tsoro har yanzu, wanda manzon Allah yake ba da bayani sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan, walam yanqusul mikyala wal mizan. Mutane ba za su rage mudu ba, ba za su rage sikeli ba, a ƙara wa sikeli gudu, a ƙara wa sikeli gudu. Ka je gidan mai kana buƙatar lita 2 ko lita 3 ko lita 4, a ƙara masa gudu, kaga Ya kamata a ce lita 4 nan ya cika maka me? Ya cika maka galan ɗinka. Amma da ka ƙara masa gudu sai ya zan an rage wani inci kaza ya koma ƙasa. Kaga in ka sa galan guda, ya kamata ya kai ka cikin gari, ya dawo da kai, ya sake kai ka, ya dawo da kai, idan a mashin ne, ya ma wannan so biyar ko so shida. In a mota ne, ya kai ka, ya dawo da kai, ya sake kai ka, ya dawo da kai misali. Amma idan ka samu miyagun suka zuba maka, in ya kai ka ya dawo da kai, to in kai sa'a ya sake fita da kai, to kai hankali. Kuma shi kenan sai Allah ta'ala ya bar gidajen suna zaune, bai bunka musu wuta ba. Ƙarya suke yi, wallahi ƙarya suke yi. Saboda haka annabi ya ce mutane ba za su rage mudu ba, ba za su rage sikeli ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wasu bala'o'i guda uku sun faru. In dai za a rage sikeli, in dai ma'aikatan gwamnati ba za su je akan kari ba yadda ya kamata, in dai malaman jami'o'i da malaman makaranta da likitoci ba za su kula da abin da ya kamata su kula da shi ba yadda ya dace, idan 'yan kasuwa ba za su kula da kasuwancinsu yadda ya dace ba, idan masu awo na nama da sikeli ba za su auna yadda ya dace ba, kaga nama an sa ya cika, ashe an sa ne a ruwa, sai da naman ya zuƙi ruwa tukunna sai aka ɗora a kai. Da an zo gida an masa barazana da ban gida sai ga ya tsuke. In dai mutane ba za su bar wannan rashin arziki ba, to annabi ya ce akwai bala'i guda uku da zuwa akan sun ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi ya ce na farko, illa ukhidhu bisinina, sai an kama su bisinin, ya salam, sai an kama su bisinin da shekaru. Wasu suka ce shekaru na me? Shekaru na rashin ruwan sama. Da ba din dabbobi ba za a yi ruwan saman ba, da ba din tsuntsayen gidanka ba, da ba din tattabarun gidanka ba, da ba din wa'annan tumakai da awakai ba, a ce wai ba a yi ruwan sama saboda ɗan adam sai dan tinkiya aka yi ruwa. Walam yanqusul mikyala wal mizan illa ukhidhu bis sinin, illa ukhidhu bis sinin. Wasu ka ce illa ukhidhu bis sinin, sai sun shiga cikin wahalar rayuwa na shekaru. Na biyu, kaga rashin ruwan sama. Na biyu, wa shiddatul mu'una, da tsananin rayuwa, rayuwa ta yi wahala. Abinda a baya ana sai su 200 ne, in ya tashi sai ya hawa haurawan gauran zabi sai ya kai 300 zuwa 400, ya ninka 300%, 400%. Ku yi ta maganan wane ne, wane ne, wane ne, bayan ga cutar nan a gindinku nan, gashi nan, gashi nan a ƙasa, gashi nan a ƙasa. Tsananin rayuwa, wahalar rayuwa maka mamalan mutane su kasa cin abinci da abin nan ɗinsu. Mutum ya ɗauko a matsayin ka ce masa to ya je ya nemo, ya je ya nemo da ƙarfinsa, ya ɗauki gatari ya fita, ya gama duk zagaye garin nan gaba ɗaya, bai samu inda zai yi aikin ba, ya zai yi? Tsananin rayuwa kenan. Ka ma fita kana son ka yi baka samu ba. Shidatul mu'una. Na uku, wajen sultanin, da mummunan shugabanci. Allah zai haɗa ku da jagororin da ba su tausayin ku. A ɗabi'a da mu'amalarsu, idan aka ce musu ku ji tausayi, ba maki a mu'amalarsu masu kamar suna tambayan ku ne, wai wani yare ne kan tausayi? Me ya tausayi? Please define to us what is tausayi. Kamar ba su san wannan ba. To ka dubi yadda tauye mudu ya shiga cikin rayuwar mu gabar da yamma, kudu da arewa. Gashi kullum za mu karanta suratul Rahman, ina cewa wa aqimul wazna bil qisti wala tukhsirul mizan wala tuqimul wazna bil qisti. Ayoyi uku ya ji Allah ya jero akan wannan matsalar. Sake karanta masa kuma karanta wasama rafa'aha.
والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Allah ya saka maka alkhairi. Duk wayannan ayoyin, aqimul wazna bil qisti, wancan wa auful kayla wal mizana, dukkan su ayoyin Maka ne. Duk ayoyin Maka babu wata aya da aka soke ta. Dukkan su babu ayar da aka soke, dukkan su Ana magana tabbatar da su ne har kiyama ta, kuma da wannan ne ake zama lafiya wallahi a ƙasa. Mu dawo mu fahimci ina muka faɗi don mu gyara. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada akai. Ko da mu kuskure, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Allah ya ba mu ikon dawowa zuwa gare shi dawowa mai kyau. Ya Allah, muna roƙonka, muna ƙara roƙonka ya Allah, ka sa albarka a ilimin mu ya Allah, ka sa albarka a rayuwar mu ya Allah. Muna ƙara roƙonka ya Allah, muna tawassuli da waɗannan ayoyi da muke karantawa ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ya Allah. Ƙasar mu ya Allah, ƙasar mu ya Allah, ƙasar mu ya Allah, ƙasar mu ya Allah. Ya Allah, ka taimake mu ya Allah. Dukkan abin da zai zama matsala a ƙasar mu ya Allah, ka warware matsalan ya Allah. Ya Allah, wannan matsala ta rashin tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ya Allah, ka warware matsalan ya Allah. Ya Allah, in ba ka shigo cikin lamarin ba, lamarin zai lalace ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, kar ka bari a maida masallatan mu su koma kufayi ya Allah. Kar ka bari a maida mu 'yan gudun hijira a cikin ƙasar mu ya Allah. Ya Allah, duk wanda ke da hannu a cikin wannan matsalan ya Allah, kai maganin sa ya Allah. Ya Allah, kai maganin sa ya Allah. Ya Allah, kai maganin sa ya Allah. Ya Allah, kar ka bar ƙasar mu a hannun wawaye ya Allah. Ya Allah, kar ka bar ƙasar mu a hannun 'yan ta'adda ya Allah. Ya Allah, ka zaɓar mana nagartattu cikin mu ya Allah. Ya Allah, ka zaɓar mana nagartattu cikin mu ya Allah. Ya Allah, kai haƙuri. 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 Ya Allah, kai maganin matsalar. Wayanda suke hannun wayannan 'yan ta'adda ya Allah, muna roƙonka ya Allah, ka dawo da su gida ya Allah. Ya Allah, ka dawo da su gida ya Allah. Ya Allah, ka dawo da su gida ya Allah. Su kuma wayannan 'yan ta'adda ya Allah, ka kintsa su. Allah, ka shirya su. Allah, ka kintsa su. Allah, ka shirya su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, ka rubuta a cikin littafin ka ba masu shiryuwa ba ne ya Allah, muna roƙonka ka kame hannayensu daga cutar da al'umma ya Allah. Ka kame hannayensu daga cutar da al'umma ya Allah. Ka ba mu nagartattun shugabanni ya Allah. Ka ba mu nagartattun shugabanni ya Allah. Allah, ka gyara mu. Allah, ka gyara mana halayenmu. Allah, ka gyara mana halayenmu. Allah, ka gyara mana halayenmu. Ka sa muna cikin waɗanda zaka yanta a wannan wata mai albarka. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.